أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda shine daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, a wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, kuma muna nan dai a cikin surar mu mai albarka, Surat Maryam alaiha salatu wassalam, wanda yau shine zama na 12 a cikin wannan sura mai albarka. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 76 a cikin wannan sura. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 77. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah mai girma da ɗaukaka yana ci gaba da gaya mana a cikin wannan sura mai albarka, Surat Maryam alaiha salatu wassalam, bayan abin da yake an jero na abin da ya shafi mummunar aƙida daga cikin aƙidun da kafirai suka kasance suna ƙudirewa a wancan lokaci, na abin da ya shafi shakka ko rashin yadda da suke da shi game da ingancin cewa akwai rayuwa bayan mutuwa, ingancin cewa akwai ranar alkiyama, ingancin cewa za a yi hisabi, ballantana ma a samu sakamako. Sun kasance suna kyamatar wannan, suna ganin cewa wannan abun ba ma haka ba ne ba. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo wata matsala wadda take kamar reshe ce akan waccan, reshe ce akan inkarin ba'as ɗin da suke da shi, shine cewa ma'abocin wannan ƙudiri, ma'abocin wannan abin da ya yarda da shi a cikin zuciyarsa na ƙaryata cewa akwai rayuwa bayan mutuwa ko akwai tayar da matattu da abin da zai biyo baya, yana ƙara yin wata magana wadda take ko dai ta istihza'i, ma'ana izgili ga wanda yake yana yi mawa wannan maganar, ko kuma a'a, yana yin maganar ne bisa cewa to muƙaddara ma ka yadda da abin da ka yadda da shi, to ga abin da nake zato, na yadda da abin da ka yadda da shi, ga abin da nake zato zai faru. Hadisi ya inganta daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, wanda yana daga cikin sahabbai wanda suke mafari farko farkon musulunta lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da da'awar musulunci a garin Makka. Yake ba da labari, yake cewa ji'tu al-As ibn Wa'il as-Sahmi, na je gurin al-As bin Wa'il as-Sahmi, wanda yake ɗaya ne daga cikin kangararrun mushrikai a garin Makka a wancan lokaci, mutane waɗanda suke masu ƙarfi da dukiya da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ita. Ataqadahu haqqan li indahu, ya ce ina neman wani haƙƙi na wanda yake a gurinsa. A wasu riwayoyin hadisin ya bayyana cewa ya yi masa wata hidima ne, ya yi mishi wani aiki ne, sai ya tara ladan da zai bashi, biyan da zai yi mishi na wannan aiki a gurinsa, ma'ana bai biya a Khabbab wannan aiki kuɗaɗe nasa ba. Da haka sai ya je gurinsa yana neman ya bashi wannan haƙƙin. Faqala la u'tika hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zan baka wannan haƙƙi naka ba har sai ka kafirce wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqultu, sai Khabbab yake cewa ya ce da shi, la hatta tamuta thumma tub'ath, a'a, bar shi dai har sai ka mutu an tayar da kai tukunna sannan. Mana ya bashi amsa daidai da ni, daidai da abin da ya mishi. Shi yana neman ya kafirce sannan ya bashi abin duniya, shi kuma yake gaya mai abin da kai imani da shi Abin da kake imani da shi, to har sai ya faru sannan tukunna sannan ka bani haƙƙina. Qala wa inni lamayyitun thumma mab'uth. Sai yake tambayarsa, auni yanzu zan mutu kuma bayan na mutu a zo a ce za a tayar da ni? Qultu na'am. Sai Khabbab ya ce da shi eh. Qala, sai ya ce to inna li hunaka malan wa waladan fa aqdikahu. To shikenan mu je din, tunda ka ce zan mutu a tayar da ni, a can din ma ina da dukiya da ƴaƴa da zan biya ka da shi a can, in mun je can na biya ka. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai Khabbab ya ce sai wannan aya ta sauka, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, kuma wannan lafazi na Imam Muslim ne a cikin sahihinsa. Malamai masu tafsiri suna kawo wannan hadisin a matsayin wannan shine tabbas dalilin saukar wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Al-Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu da Al-As bin Wa'il, wannan tattaunawa ta gudana a tsakaninsu. Ya ba shi amsa, ko dai yana mishi istihza'i, ma'ana yana mai izgili, ko kuma yana ba shi amsa a matsayin cewa to in ma har kana ganin cewa za mu je can ɗin, to ai a can ɗin ma na fi ka fita, domin ina da 'ya'ya, ina da tarin dukiyar da zan baka, da haka ba wata matsala bace ba idan mun je can ɗin, yanda muke a nan kana ƙasa na, a can ɗin ma na fi ka, da haka a can ɗin ma ina da abin da zan baka. Sai ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Shin baka ga wannan wanda ya kafirce wa ayoyinmu da muka aiko ba, ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da su, wa qala, yake cewa la utayanna malan wa walada, ai a lahira din ma za a bani ƴaƴa da dukiya idan mun je, zan samu dukiya, zan samu ƴaƴa, da haka ba shi da matsala a hangensa a cikin abin da yake zai samu a can. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Shin ya leƙa gaibu ne, ya san abin da yake zai faru a nan gaba? Shin ya san abin da yake wannan rana take ɗauke da shi, ko kuma menene sakamakon da zai samu a wannan rana? Ko kuwa ya ɗauki alkawari ne gurin Ubangiji mai jin ƙan bayansa? Ya faɗi ɗaya daga cikin guda biyu. Wannan ya nuna ashe ɗayan biyu ne za ka samu wannan irin bayanin da ka bayar. Ko dai an sanar da kai kayi ko kayi leƙe na ilimin gaibu, abin da yake ya ɓuya ga bayi wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya bar mawa kansa sani, to ka leƙa ka gani na abin da zai auku nan gaba, ka san me zai faru, shi sa sai kake faɗa da confidence da ƙwarin gwiwa cewa za ka samu abin da za ka biya wannan bashi. Ko kuma a'a, alkawari ne Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Cikin malamai masu tafsiri suke cewa menene wannan alkawari ɗin? Wasu malaman suka ce ai alkawarin shine in kai imani Allah zai baka kyakkyawan sakamako. To kai baka ɗauki wannan alkawarin a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba, domin akwai hadisi ingantacce da manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mawa ɗaya daga cikin sahabbansa na cewa haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan bayi shine zamanto sun bauta masa ba tare da sun haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Kamar yadda haƙƙin bayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine Allah ba zai azabtar da wanda yake yayi imani da shi kuma bai haɗa shi da wani a cikin bauta ba. To wannan sai malamai suke fassara shi da cewa a nan gurin ittakhadha inda ar-rahmani ahda, cewa ya ɗauki alƙawari a gurin Allah majiƙan bayansa. Wannan alƙawari shine yayi imani da Allah, ya kasance ya yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da shi. Don haka shin kayi leƙe ne ka gano gaibi, ko kuma a'a kana ganin kayi riko da hanyar da za ta kai ka can alƙawarin da Allah ya yi wa bayinsa, kai ma yanzu ka shiga ciki? To tunda yake guda biyun nan duka babu su, ya zama menene na ukun? Ƙarya ce abin da ya faɗa, shaci faɗi ne abin da ya faɗa, bai da wani tushe na abin da ya shafi gaskiya. Asalin kalmar attala al-ghaib hamza ce guda biyu, domin a nan gurin istifham ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maganar a kanta, ma'ana tambaya, amma tambaya ba wai ta neman ilimi ko sani ba, tambaya ce ta ƙure ma'abocin da ake yi mawa wannan tambaya. Da haka asalin kalmar sai ta zama a attala al-ghaiba, shin ya yi leƙe ne zuwa ga ilimin gaibu, ya san me abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye a bisa abin da yake ya keɓanta da shi na iliminsa? To amma idan hamza suka haɗu guda biyu, Cewa akwai asalin hamza ta farkon kalma, sannan kuma akwai hamzatul istifhami da za ta shigo wannan kalma, to sai ya zamanto an haƙura guda da guda ɗaya, an ɗauki guda ɗaya domin maimaitawar yana yin nauyi akan harshe, sai aka ajiye guda ɗaya a ɗauki guda ɗaya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa astakbarta am kunta min al'alin. Asali a astakbarta am kunta min al'alin. Astafa albanati ala Albanin, a astafa albanati ala Albanin. Wannan shine ka'ida ta Larabci da ake saka lokacin da duk waɗannan hamzoji guda biyu suka haɗu, ma'ana hamzatul alqat' wadda take ta asalin kalma da kuma hamzatul istifham. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana yin tambaya ne ta ƙure ga shi wannan abocin da'awa ta cewa shin ya samu wani abu ne da ya bashi tabbaci, ya bashi ƙwarin gwiwa a cikin zuciyarsa, har ya sa yake ganin cewa a ranar gobe kiyama zai biya wannan sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yake yana kansa na haƙƙin da yake da shi a kansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kalla, a'a, ba haka ba ne ba. Wannan abin da kake da'awa a kan shi da ɗai bai taɓa zamantowa gaskiya ba. Wannan magana da kake buri ko kake fata ko kake hangen cewa za ta iya aukuwa, sam ba za ta zamanto haka ba. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce kalla a nan gurin adatu rad'in ce, ma'ana ana yin magana ne, an kawo ta ne a matsayin abin da zai kore haƙiƙanin korewa akan abin da yake wannan mutumin ya faɗa na abin da ya gabata, sannan kuma za a biye bayanta da kalma wadda take ko maganganu waɗanda suke za su tabbatar da abin da yake na haƙiƙa na gaskiya. Kenan an rushe wanda ya faɗa, yanzu kuma an kawo abin da yake na gaskiya. Shi sa malam ya ce harfu rad'in lima qablaha wa ta'kidun lima ba'daha. Ta rushe abin da yake ya gabace ta ko ta kore shi, sannan kuma za ta tabbatar da abin da yake zai biyo baya. Haka wannan magana da kake yi, ya kai kafiri, ya kai wanda kake wannan da'awa, ka sani cewa da ɗai ba haka bace ba. Sanaktu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Allah madaukakin sarki ya ce da sannu za mu rubuta abin da ya kasance yana faɗa ɗin nan. Wannan maganganu da yake furtawa, Allah madaukakin sarki ya ce za mu rubuce su, domin Allah madaukakin sarki ya tanadi mala'iku wanda yake suna rubuce maganganu da ayyukan bayi. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku waɗanda suke masu bin diddiki, masu rubuce kaf da kaf abin da ɗan adam yake aikatawa, da maganarsa da motsinsa da aikinsa da baki ɗaya suna nan. Allah madaukakin sarki ya ɗora musu wannan mahamma, kuma innahum yaf'aluna ma yu'marun, cewa lallai su suna aikata abin da Allah madaukakin sarki ya yi musu umarni da cewa su aikata shi na abin da ya shafi umarnin da ya musu. To cikin umarnin shine ya samar da waɗannan mala'iku na musamman wanda aikinsu shine ƙididdiga da rubuce aikin bayi. Don haka sanaktubu ma yaqulu, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mashi, yana tunatar da shi, shi wannan mushriki, cewa lallai fa za a rubuce abin da yake ya kasance na furta. Kai ya ɗauka ya ci banza, kai ya ɗauka in ya furta ya manta shi kenan, kar ya ɗauka zancen kawai irin maganar da za ka yi ne kai in ka mance shi kenan ta mantu. A'a, wannan al'amari zai zamanto za a rubuce shi. Da haka akwai ranar da za a zo a yi sakamako a diddigin wannan abin da yake ya kasance yana furtawa ko yana aikatawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa: am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Shin suna tsammanin cewa mu ba ma jin sirrin su, ba ma jin keɓantaccen zancen da suke yi a tsakaninsu, ba ma jin ɓoye wa mutane da yawa da suke yi su kawwama a wani guri su yi maganganunsu? Allah ya ce bala, da ɗai ba haka ba ne ba, wa rusuluna ladaihim yaktubun, manzanninmu suna nan a tare da su suna rubucewa. Da haka duk inda mutum ya ɓuya, duk inda yake ya keɓance magana, duk yanda ya ƙasa ƙasa da sautinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya tanadar da waɗannan. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah Maɗaukakin sarki ce babu wani lafazi, babu wani furuci da ma'abocin furtawa zai rubuta, sai an yi zai furta a bakinsa, sai ake tunatar da shi cewa illa ladaihi raqibun atid, face fa akwai waɗannan mala'iku raqibun atid, waɗanda wannan sifa ce tasu a bisa mafi rinjayen fassara a gurin malaman tafsiri, cewa raqibun atid Masu bibiyar su, masu bin diddigi, babu wani abu da yake kubce musu na abin da wannan ɗan adam ɗin yake aikatawa. Kamar yadda atidun ay hadirun la yanfakku anhu fi ayyi halin min al ahwal, yana tare da su, wannan mala'iku suna tare da wannan bawa a kowane irin yanayi, a kowane guri ya shiga, lungu da saƙo, safiya da maraice, ko ma a ina ne suna tare. To duk wanda yake tare da kai irin wannan tarayya da Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta shi da ita, akwai wani abu da zaka yi wanda bai sani ba? Babu shi. To kuma su umarin da aka musu shine rubutawa, na haka za su rubuta. Qulillahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa mushrikai irin wannan amsa: ku yi ta makircin ku, duk abin nan da kuke yin makirci a kansa da ƙulla ƙullan nan da kuke yi mawa addini, manzanninmu suna nan a tare da ku suna rubuce wannan abu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa: sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuce abin da yake ka kasance kana aikatawa, da sannu za mu yi wannan aiki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan kuma za mu daɗa masa azaba daɗi akan azabar da ake yi masa, domin asali ya cancanci azaba, bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce: afara'aita allazi kafara bi ayatina, shin baka gani ba, ba ka da labarin wannan wanda ya kafirce wa ayoyinmu? Wannan hujja ta farko kenan da ya cancanci ne azabar Allah, domin ya yi kafirci. Hujja ta biyu da ya cancanci ƙarin azaba shine wa qala la'utayanna malan wa walada, yayi da'awar cewa a lahira ga abin da zai samu na sakamako. Da haka sai ya zamanto yayi mawa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya, da haka ƙarin kafirci ne akan kafircin da yake kansa. To tun da yake aikinsa haka ne, don haka wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu ƙara mishi azaba akan azabar da yake ya kasance yana cikin ta sakamakon kafircin da yayi na Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya zamanto wannan ƙarya da ƙire da ya mawa Allah Maɗaukakin sarki ta zama sila da zai zamanto ya samu wannan ƙarin azaba ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Allah ya yi alkawarin cewa waɗanda yake sun kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma suka kasance masu yaƙar addini, masu ƙoƙarin duk inda addini zai ci gaba su toshe wannan gurin, duk inda aka ce ga wata dama addini zai yaɗu su yi ƙoƙarin su rufe, duk inda za su yi su kautar da wasu mutane wanda zukatansu suka fara karkata akan su saurara daga kalmar Allah, su yi ƙoƙarin su rufe wannan. Sai Allah ya ce zidnahum azaba, za mu ƙara musu azaba. Da ba su cikin azabar ne? Suna ciki, domin ya ce fawqal azabi, ƙari akan azabar da suka kasance suna ciki, saboda me? Bima kanu yufsidun, na daga abin da yake sun kasance suna aikatawa na barna a ban ƙasa. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al-'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Da sauran ayoyi da Allah madaukakin sarki yake ba da bayani na irin yanda ya tanadar mawa masu irin wannan mummunar ɗabi'a ɗin sakamako ƙari akan abin da gama garin kafirai suka cancanta na azaba sakamakon rashin imaninsu da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu zare masa, za mu janye masa duk abin da yake ya kasance yana furtawa ɗin nan cewa ya mallake shi. Wa ya'tina farda, zai zo mana shi kaɗai tak. Wannan abin da yake ya mallaka ɗin, mu ne a ƙarshe za mu gaje shi, domin Allah ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, kamar yadda muka ji a ayar da ta gabata cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa lallai mu ne za mu gaje ƙasa kuma da abin da yake kanta, kuma gare mu za ku dawo. To in kun tashi dawowa, a wani irin yanayi za ku dawo? Wa ya'tina farda, za ku dawo a yanayi na ɗaya tilo, kai kai kaɗai, babu wannan ƴaƴan da kake furtawa cewa kana da su, babu wannan dukiyar da kake ganin ka tara ta, ka same ta har ta rufe maka ido, har ta sa kake jin cewa kai ɗin nan yanzu ka zama wani abu. Babu abin da za ka dawo da shi. Irin yanayin da Hausa suke cewa hannu na dukan cinya, ba komai a hannun, a miƙe ki, saboda ba abin da ka mallaka ballantana ka dunkule shi. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. Allah ya ce lallai tabbas Mu ne waɗanda muke masu rayarwa, kuma mu ne waɗanda muke masu kashewa, kuma sannan nahnu alwarithuna, mu ne haƙiƙanin masu gajewa. Duk wani abu da ɗan adam ya mallaka a kan ƙasa, komin yawansa komin girmansa, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna a ƙarshe wa na wane ne? Na Allah Maɗaukakin sarki, domin shi ne mamallakin komai. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنهم ما كنتم تزعمون. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa ji'tumuna furada, za ku dawo mana a tilo tilo, a ɗai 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 uku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda ya kasance cewa mun halicce ku tun a farkon sha'ani. Dan adam kowa ya zo duniya ne yana shi shi kaɗai. Ina jin ko ɗan biyu da za a haifa kowa shi kaɗai yake tahowa. To Allah madaukakin sarki sai ce furada, a ɗai ɗai ɗinku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun a farkon sha'ani, yadda kuka zo a ɗaiɗai haka za ku dawo gare mu a ɗaiɗai ɗinku. Komai adadin yawan ku idan kuka mutu a tare, kowa makwancinsa daban. Ko da dalili ya sa an haɗa ku guri guda an binne ku, kowa Allah zai tashe shi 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 kaɗai, domin kai kaɗai ka zo kuma kai kaɗai za ka koma. Da haka ya kai ɗan adam ɗin da za ka koma da Allah a irin wannan yanayi, menene naka na wata ƙafafa? Menene naka na tunanin cewa za ka koma da wani abu gurin Allah Maɗaukakin sarki? An tuna maka farkonka a yanda ka zo ba tare da komai ba, tabbas kuma haka za ka koma ba tare da komai ba. In taƙamar ka kuɗi, a nan za ka bar shi. In taƙamar ka ‘ya'ya, a nan za ka bar su. In taƙamar ka jama'a, to Allah ya gaya maka kai kai kaɗai za ka koma. Da haka da kai da wanda kuka yi tarayya a saɓon Allah, da kai da wanda kuka yi tarayya a gurin yaƙar addini, da kai da wanda kuka yi tarayya a gurin kafirci, kowa ana gaya muku ba wanda zai ɗebe wani kewa, ba wanda zai ma wani jaje, ba wanda zai kai wani ɗaukar laifin da ya yi. Kowa zai koma gurin Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai, ba tare da cewa ya haɗu da wani ba. Domin wannan sai ya nuna maka cewa ashe tarayyarka da wani akan wani aiki yana daga cikin abin da yake tausayin bawa ga Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa. Ku ɗebe wa juna kewa, ku taimaki juna akan abin da kuke kai na alkhairi. Shi sa sai Allah ya ɗanɗana wa kafirai azaba da kasantuwar cewa lokacin da za a wurga su cikin wuta, kowa za a wurga shi a ɗaiɗansa ne, a yi mishi azaba, a gana mishi. Amma mummunai kuma fa za su shiga aljanna tawaga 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 tawaga, saboda abin da yake cikin haɗuwarka da ɗan uwanka na farin ciki da ɗebe kewa da sa ka ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin wannan aya na cewa yadda fa kowa ya zo shi shi kaɗai, haka zai koma shi shi kaɗai. Da haka kai ne wannan furuci, duk waɗannan abubuwa da kake ganin kana da su, ka fa sani cewa a nan za ka bar su ba tare da ka tafi da su ga Allah Maɗaukakin sarki ba, ballantana su amfana maka wani abu a can. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Wannan abin da yake furtawa yana da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da sannu za mu gaje shi, zai dawo gare mu yana shi shi kaɗai tak. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Ita ce aya ta gaba ko? Na'am malama, bismillah.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kuma suka riƙi waɗanda suke koma bakin sarki liyakunu a matsayin cewa su kasance musu alloli waɗanda yake za su bauta musu, liyakunu lahum izza, domin su zama musu mataimaka, domin su zamanto musu wata maɓuɓɓuga da za su samu ƙarfi a tare da su, wata maɓuɓɓuga da za su cimma abin da suke so su cimma. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana nuna mana irin daga cikin ayyukan da mushrikai suka kasance a kai.
Ayyukansu shine yanzu sun ɗauki koma bayan Allah a matsayin Allah. Abin da ya cancanta a yi mawa Allah Maɗaukakin sarki na bauta, suna jingina shi ga waɗanda suke ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ko dai ya zamanto cewa duk wani abu da aka riƙa wanda yake koma bayan Allah, ko kuma a nan bigiran a wannan gabar Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu bayanin irin yadda suka riƙi abubuwan da suka sassaƙa da hannuwansu, gumakansu da suka riƙa a matsayin ababen bautarsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake faɗan cewa sun riƙi wannan a matsayin cewa liyakunu lahum izza, domin sai zamanto sun zame musu hanyar da za su samu al'iz, ma'ana izzar, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To malamai masu tafsiri a nan suna ƙoƙarin su bayyana menene abin da mushrikan nan suka nufata da a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyakunu lahum izza. Ta yaya ne za su zame musu izza ɗin? Ta yaya ne za su zame musu mataimaka ɗin? Ta yaya ne abin da suke tunani a kansu za su samu a game da waɗannan ababe da suka riƙa a matsayin abin bauta? Wasu sai suka ce liyakunu lahum izza ay liyakunu lahum shufa'a, domin su zamanto musu maceta wanda za su cece su, waɗanda yake za su duk sanda wani mummunan abu ya faɗo musu, to za su zama sun ba su kariya. Da haka cikin abin da shaiɗan ya ƙawata musu, zukatansu suka yadda da shi, shine ko wannan azabar da kuke furtawa za a yi, za a yi, za a yi, ai a can ɗin ma waɗannan alloli da muka riƙa za su zama musu ababen ceto, ma'ana za su kuɓutar da su daga wannan azaba ɗin. A irin haka ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. To mu ji mun yadda cewa duk wannan abin da kuke faɗa ɗin akwai, to mu mun riga da mun riƙi waɗannan a matsayin ababen bauta. Sai Allah yake cewa kuma suna bauta musu alhalin ba sa cutar musu, ba sa amfana musu. To wanda bai cutar maka ba, bai amfana maka ba a nan gidan duniya, ta ya kake tsammanin lokacin da za a je gurin Allah Maɗaukakin sarki zai zama ya amfanar maka wani abu? Kuma wannan ita ce babbar ƙofar da da dama daga cikin mutane suka ɓata a kanta. Ƙofar ceto, ƙofar jin cewa wani zai yi kuɓutar da kai daga abin da yake na cutarwa, daga bala'i idan ya tunkaro, daga azaba idan ta tunkaro. Kai ba ma wannan ba, wanda ya kai matakin ƙarshe na kafirci da kafircewa Allah da tunanin cewa babu wata rana ta azaba da za a yi, babu wata rana da Allah Maɗaukakin sarki zai sakanta wa 'yan wuta da mummunan sakamako, ya saka wa 'yan aljanna da kyakkyawan sakamako. Suke ganin to haka, to wai mun ma yadda ibi abin da ake cewa wai sallamna jadalan, ba tare da mun tsaya muna jayayya ba, mun yadda din akwai, amma mu mun riƙe waɗannan su za su cece mu a can. Wannan shine irin abin da yake mutane daban-daban sun bi na tafarki da suka samu ɓata akan sha'anin abin da ya shafi ceto. Nasara kullum suna da'awa cewa Annabi Isa zai cece su, suna ganin cewa abin da duk ake furtawa ɗin nan su fa a ranar gobe alkiyama su ɗan gata ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tunda sun ɗauke shi a matsayin ɗa ga Allah Maɗaukakin sarki, sun riƙe shi a matsayin ɗayan alloli guda uku, wasu ma suna ganin shi ne Allah ɗin kacokan, suna ganin wannan imanin nasu zai kuɓutar da su, wannan yadda da suka yi game da sha'anin Annabi Isa za ta kuɓutar da su. Yahudawa suna ganin Uzairu ibn Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, sun ɗauki Uzairu a matsayin ɗan Allah. In ka tambaye su za su ce zai cetar da su a ranar gobe kiyama. Mushrikan Makka a wancan lokaci ɗin suna ganin cewa sun riƙi gumakansu, wasu kuma sun riƙi mala'iku a matsayin cewa su ne za su ba su ceto a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Da haka cewa jin da suke yi wannan mala'iku ko wannan gumaka da suka riƙa za su amfanar musu wani abu, zai zamanto cewa sun samu wata kuɓuta daga azabar Allah Maɗaukakin sarki, to shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi li yakunu lahum izza. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan ƙofa ta abin da ya shafi ƙudurin ceto, har waɗanda suke sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ta zama musu ƙofa da suka samu zamiya a kanta. Domin za ka wayi gari ka samu mutum ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya yarda da aiko da manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin cikamakin annabawa, fiyayyen halitta, mai shari'ar da da ita ne Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi addininka a cikin wannan al'umma. To amma sai su dinga gani ga wasu nagartattun bayi, ga wasu salihan bayi, ga wasu mutanen kirki.
Bari mu riƙe su a matsayin waɗanda suke ranar gobe kiyama za su zamanto mana sila da za mu samu ceto a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Suna masu jin cewa kai an kai matakin da in waɗannan mutane suka ce ga abin da za ku bauta wa Allah da shi, za su riƙe shi su muhimmanta shi a wani lokacin ma fiye da wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To kun ga ai wannan mutum ya musanya abin da yake haƙiƙanin maƙasudin da ake buƙata daga gare ka, ya ɗauki abin da yake abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Na'am, ceto gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai ingantattu abin da yake nuna cewa akwai wani al'amari da zai auku ranar alƙiyama wanda sunansa ceto. Dama da Allah Maɗaukakin sarki zai ba ma wa keɓantattun mutane ko abubuwan da ya zaɓa ya ba su izinin cewa su yi ceto ɗin. Ga wa za a yi wannan ceto? Ga wanda yake ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ga wanda yake ya karanta gurin bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Amma kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam da irin nau'in laifinsa a matsayin gama garin mutane, ba annabawan Allah Maɗaukakin sarki ba, wanda Allah ya nufa zai samu rahama, wanda Allah ya nufa zai samu yafiya, wanda Allah ya nufa cewa zai kai ga mun tsira, za a ba da dama ya zamanto an cece shi. Ma'ana kamar mutum ne ya zo da wani abu da ake buƙatar wani adadi na musamman, ga naka ka zo da shi, adadin ka bai cika ba, sai a ba da dama a cece ka, kamar a yi maka cikon wannan adadi in domin ka samu ka dace da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine bayanin ceto a takaicen takaicewa, a kuma kalmomi waɗanda suke la'alla wanda za su fi kusanto mana da ma'anar. Da haka wanda bai yi imani ba, in ana maganar imani ana maganar bawa ya zamanto ya yarda da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai tilo a gurin bautawa. In ana maganar imani ana maganar bin manzo sallallahu alaihi wasallama sau da kafa cikin abin da ya ce a yi, a yi, abin da ya ce a hannu, a hannu. To wannan shine sharaɗi na farko wanda yake zai gadar mawa da ma'abocinsa cewa lallai ko mu ya gadar da mutum ya zamanto cikin waɗanda sun cancanci, ana sa ran cewa in an tashi yin ceto za a iya samu ya zamanto sun shiga cikin waɗanda za a ceta. Manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto, kamar yadda shine yake da ash-shafa'a al-uzma, mafi girman ceto da za a yi ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana bisa harshen manzo sallallahu alaihi wasallama irin yanayin da za a samu kai a wannan rana, yanda Allah Maɗaukakin sarki zai bijirar da halittu ga baki ɗaya, kowa yana cikin tashin hankali, kowa yana cikin firgici, kowa yana neman ina za a sa kai. Ga rana Allah Maɗaukakin sarki ya sako da ita ga bayi, an kai yanayin da bayi ji suke yi ma yau Allah Maɗaukakin sarki a yanke mana hukunci, kowa ya je inda zai je saboda irin azabar da ake ciki. Halitta sai su ɗunguma su tafi gurin annabawa daban-daban, ko ina in aka je, muna neman ka miƙa mana ceton Allah Maɗaukakin sarki a mana hisabi. Kowane annabi sai ya ce wane ni, ban kai ba, ban isa in roƙi wannan ba domin ina da kaza. Sai ya ambata wani abu wanda yake yana ganin yayi sa a matsayin kuskurewa ga Allah Maɗaukakin sarki. Dukka gabaki ɗaya sai an gama kewayewa, sai a tafi gurin shugaban talikai, shugaban halittu, annabi mu, annabin rahma, manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tashi ce ana laha, ana laha, ni nake da wannan, ni nake da wannan. Wannan ita ce ash-shafa'a al-uzma, ceton da zai yi mawa bayi gabaki ɗaya. Kowa ya shiga cikin wannan ceton, da wanda ya imani da wanda bai yi ba, domin zai roƙi ne cewa a zo a yi hisabi. To har wanda ya imani har wanda bai imani ba, kowa za a yi mishi ne hisabi, za a yanke masa hukunsa. Don haka wannan shine suke cewa ash-shafa'a al-uzma fi ahli al-mawqif li fasl al-qada, cewa Allah madaukakin sarki ya zo ya rarrabe tsakanin bayi, wanda ya da kyau ya ga kyakkyawan sakamako, wanda bai yi da kyau ba kuma ya ga mummunan sakamako. Kamar yadda shine zai yi ceto ga 'yan aljanna a buɗe musu ƙofar aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallama shine mutum ɗaya tilo zaɓaɓɓe a gurin Allah da Allah ya sanya cewa idan ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna mala'ikun nan za su buɗe masa. In aka yi wa 'yan aljanna hisabi sun taho za su shige ta, to za a yi cirko cirko a ƙofar aljanna. Mala'ikun nan ba a musu umarni su buɗe ta ga kowa ba sai ga wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma zai yi ceto ga daga cikin al'ummarsa wadda suka yi sun imani, sun kiyaye dokokin Allah daidai gwargwado, amma suna da tawaya ta wata fuskoki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah madaukakin sarki ya bashi cetonsa, sai ya basu. Wannan shine ceto na manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabawa waɗanda suka gabace shi suna da ceto a cikin al'ummunsu, za su roki Allah madaukakin sarki ya ba su ceton daga cikin al'ummunsu wanda suka yi imani da su, kuma Allah madaukakin sarki zai ba su wannan ceto din. Mala'iku za su yi ceto.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, za su ceta daga cikin bayi waɗanda suke sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki amma sun aikata zunubai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su damar da za su yi wannan ceto. Shahidai daga cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su dama su yi ceto, kamar yadda hadisi ya nuna cewa kowane shahidi zai ceci mutum 70 daga cikin makusantansa waɗanda ne suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Muminai nagartattun bayi na Allah Maɗaukakin sarki su ma za su yi ceto. Alƙur'ani da azumi za su yi ceto, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haka a cikin hadisi ingantacce. Kamar yadda mutum wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki a matsayin musulmi, a matsayin mumini, ya mutu a garin Madina, shi ma dalili ne da zai samu ceto. Da haka ashe ceto menene? Gaskiya ne, amma ba kowane gama gari ba ne yake yin ceto, sai nagartattun bayi, sai zaɓaɓɓu. Wanda nassin hadisi ya nuna mana za su yi ceto, mun yi imani za su yi, manzon Allah zai yi, mala'iku za su yi, annabawa za su yi. Nagartattun bayin nan da muke tunani, akwai wani nassi da ya ce mana wane ɗan wane jikan wane zai yi ceto? Babu shi. Don haka ba mu da haƙƙi, ba mu da dalilin da za mu yanke cewa malamin mu wane, shehin mu wane, jagoran mu wane, bawan Allah wane zai yi ceto. Wannan al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda yana da matuƙar kyawun mu fahimci cewa abin da ya shafi ceto ba gaba gada ake yin shi ba, akwai sharuɗai da sai sun cika sannan ceton zai samu. Na farko, izinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shi ne zai ba wa wannan mai ceto dama ya ceci wanda za a ceta. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Haka waye ya isa yayi ceto a gaban Allah Maɗaukakin sarki ba tare da izininsa ba? Babu shi. Abu na biyu ko sharaɗi na biyu shine ya zamanto Allah ya yadda da wanda zai yi ceton da kuma wanda za a ceta ɗin. Domin Allah bai yarda da kai ba, zai sanya ka cikin wanda za a cece su ɗin nan ba. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Kun ga a nan Allah ya mana sharuɗan guda biyu, sai Allah ya ba da izini ko sai Allah ya yarda, ya yarda za a yi ceton, ya yarda da wanda zai yi ceton, sannan ya yarda da wanda za a ceta, sannan ceton zai kasance. Abu na uku, wanda shine kusan za mu ce kamar lasisin farko da zai sa mutum ya iya sa ransa cikin waɗanda za a ceta, shine ya zamanto cewa mutum min ahli tauhid, waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba tare da sun haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Da haka duk wani wanda kike gani, duk kirkinsa, duk nagartarta, duk kyautatuwa halinta, duk kaza duk kaza cikin abin da ke gani mai kyau ɗin ne, ba za ta samu ceto ba in ba ta yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kamar yadda Allah ya faɗa akan kafirai da mushrikai, domin su waɗanda za a ceta ɗin nan ciko ake yi musu, shi kuma wanda bai yi imani ba aikinsa yana da rana? Ba yi da rana. Aikinsa ba abin da zai amfana masa, ba a lissafin nagartar aikinsa. To don haka ceton ma inda za a yi ba zai amfanar mishi ba, ballantana ma ba za a yi mishi ba. To mu koma kan ayar mu, liyakunu lahum izza, suna sa ran cewa waɗannan waɗanda suka riƙa koma bayan Allah Maɗaukakin sarki za su zamanto masu cetonsu. Shin sun cancanci su kasance cikin masu cetonsu? Da ɗai ba su kasance ciki ba. Da wanda ake sa rai zai cetar da waɗanda za a ceta ɗin ga baki ɗayansu ba su kasance cikin waɗanda Alƙur'ani da sunna suka tabbatar da cewa za su yi ceto ba. Da haka ashe abin da suke yi mafarki ne wanda yake bayi da gaskiya. Kamar yadda wasu malaman suka ce, a'a, ba wai ana nufin ceto ba ne, bal yakunu lahum izza, ana nufin taimako. Suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaruna, za su samu nasara, za su shige musu gaba, duk abin da suka sa a gaba waɗannan za su taimake su. In yaƙi aka zo gwabzawa tsakanin musulmai da mushrikai, suna ganin akwai waɗanda za su taimake su, waɗanda suka riƙa koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da wasu kuma liyakunu lahum izza suka ce a'a, sun yadda akwai Allah, amma sun riƙe su ne domin su kusantar da su zuwa ga Allah. Suna ganin cewa waɗannan su ne ‘yan gatan Allah, waɗannan su ne suka isa su cicciɗe mu su kai mu samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. واتخذ الذين اتخذوا من دون الله أو الذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Wai suna ganin cewa sun riƙi waɗannan abubuwa kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki domin su maishe su, domin su iza su, domin su mayar da su ‘yan gaba dai gaba dai su samu kusanci a gurin Allah Maɗaukakin sarki.
Kwatankwacin yadda mutum idan ya je wani guri yana ganin ba wanda ya sani, akwai abin da yake nema, zai riko da wanda yake da kusanci a wannan gurin, wanda yake da fada a wannan gurin, domin ya mishi, ya mai iso, domin ya buɗa masa hanyar a fahimce shi, a gane shi, wataƙila a bashi abin da yake nema. Irin wannan khayal ɗin suke yi cewa sun riƙi waɗannan gumaka ko sun riƙi waɗannan mala'iku da suke jingina musu cewa ‘ya'yan Allah ne a matsayin abin da za su ba su kusanci, su samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla, sam wannan abin ba haka ba ne ba, a tafau ba haka ba ne, wannan abin da kuke tunani da ɗai bai kasance haka ba. Wanda kuka riƙa ɗin nan su zamanto ko dai masu taimakon ku, ko masu ceton ku, ko masu su ba ku kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, wannan al'amarin ba haka ba ne ba, ba zai taɓa aukuwa ba, domin Allah bai tsara abin ya kasance a haka ba. Allah kamar yadda yake faɗa a cikin suratul anbiya: am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Su karan kansu ba za su ba ma kansu nasara ba, ba za su taimaki kansu ba, ballantana su amfana muku wani abu. Sai Allah ya ce sayakfuruna bi ibadatihim. To yanzu an rushe abin da suka yi ƙuduri, an rushe abin da suke faɗa suke riyawa, yanzu ana faɗa musu abin da yake na gaskiya wanda hatman sai ya faru. Sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu waɗannan alloli ɗin za su kafirce wa ibada da suka kasance suna yi musu. Ma'ana za su raba hanya da su, za su yi a nuna bara'arsu da su cewa ba da yardarsu ba, ba da sa'alewarsu ba, ba da amincewarsu ba suka kasance suna bauta musu. Wa yakununa alaihim didda, ƙari ma akan haka za su wayi gari suna kishiyoyi. Ma'ana an ce kishiyoyi shine kai kana da'awar wani abu, wanda yake gefen nan shi ma yana da'awar wani abu daban. Da haka duk abin da suka kasance suna riyawa game da waɗannan mutane na ƙudurin zuci, na ayyukan da suke yi, da sannu za a wayi gari za su zama sun yi hannun riga. Su suna mu ku muka bi, su suna mu ba ku muka bi ba, su suna cewa mu muka bauta muku, su suna mu ba mu ce ku bauta mana ba. Kowa zai zamanto yana neman bara'arsa da kowa. Kuma wannan shin wanda yake ma an bauta masa a matsayinsa na ɗan adam nagartacce ko zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu annabawan Allah, ko kuma wanda yake an bauta masa sakamakon an sassaƙa shi an samar da shi, ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa za a samu bara'an nan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ɗai bai kira iyaye mutanensa zuwa ga cewa su bauta masa ba, amma an wayi gari sun riƙe shi a matsayin me? Abin bauta koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Menene wannan? An i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk da irin yanda kiristoci suka riƙe shi, za a wayi gari Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama yana tambayarsa, tambaya ba ta rashin sani ba, sai tambaya ta ko waɗannan mushrikai a nuna muku tsananin bara'ar wannan bawa da kuka riƙa a matsayin abin bauta da ku ɗin. Allah zai tambaye shi, shin kai ne ka ce wa mutanenka, kai ne ka ce da su su riƙe ka a matsayin abin bauta kuma bayan Allah? Zai ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ba abin da nace da su sai ne abin da kai min umarni da shi. Kun ga a nan gurin an samu me? Wa yakununa alaihim didda. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya rabu da su, ya raba hanya da su. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Lokacin da waɗanda suka yi shirka suka ga wanda suka kasance suna shirka ɗin domin su, suna shirkanta su, ma'ana suna haɗa su da Allah Maɗaukakin sarki a matsayin abin bauta, sai su ce ya Ubangijinmu, waɗannan su ne muka kasance waɗanda muke bauta ma wa koma bayanka. Fa alqaw ilayhim alqawla, sai su wurga musu zancen su, su maida musu shi baya, sai su ce da su ne innakum lakadibun, lallai tabbas ku ɗin nan maƙaryata ne. Me yasa za su ce musu maƙaryata? Saboda da ɗai su ɗin ba su kira su zuwa ga bautar su ba, da ɗai ba su yarda musu da cewa su bauta musu koma bayan Allah ba. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum Ma kuntum iyana ta'budun. Ku duba ku gani wurare daban-daban yadda Allah madaukakin sarki ke ta nuna mana cewa ne za su rarrabe tsakaninsu da su. Da'awar da suke yi a matsayin su riƙe su a matsayin abin bauta ba za ta amfana musu ba, domin su ba su yarje musu ba. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun? Qala alladhina haqqa alaihim alqawlu rabbana ha'ula'i alladhina aghwayna aghwaynahum kama aghwayna tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. Ku duba ku gani. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. In kun kiraye su kun ce su taimaka muku, ba za su amfana muku ba, ba su ji ku ba ma ji irin na amsawa, don haka babu abin da za su amfanar muku da shi. Sannan kuma ko da sun ji ku ɗin ba za su amsa muku ba. Ƙari akan haka, ranar gobe kiyama za su yi bara'a da abin da kuka kasance kuna jingina musu na cewa kuna bauta musu koma bayan Allah. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Irin waɗannan ayoyi suna nan burjik a cikin Alkur'ani da Allah madaukakin sarki yake nuna yanda waɗanda aka riƙa koma bayansu a matsayin abin bauta za su rabu, za su nemi cewa su bayyana wa Allah Maɗaukakin sarki cewa da ɗai Allah ba mu kira su akan wannan tafarki ba, da ɗai ba mu yarje musu su riƙe mu a matsayin ababen bauta ba. Wannan ita ce fassara ta farko da malamai suke yi mawa sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Sa'ilin da wasu malaman suke cewa a'a, sayakfuruna bi ibadatihim, su kafiran ne karan kansu za su yi bara'a da ibadar da suka kasance suna aikata ta a nan a gidan duniya. Sun yi shirka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai su ce Allah mu ba haka muka yi ba, musu irin na kafiri. Sayajhaduna an yakunu abaduha liman shahadu min su'il aqiba, kamar yadda Imam al-Mawardi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin tafsirinsa An-Nukat wal Uyun, cewa za su yi musu, za su ce Allah ba haka muka yi ba, saboda abin da suka gani na azaba, saboda abin da suka gani na tashin hankali kiri da musu gashi ya bijiro musu, Allah ya nuna musu, kamar yadda muka ji a ayoyin da muka karanta ranar Alhamis cewa Allah madaukakin sarki za a haska musu su ga azabar. To lokacin da mutum ya ga azaba da hukuncin da zai samu, zai ruɗe, zai kiɗime, zai shiga ɗimuwa, sai ya waye gari ma wai yana musanta abin da yake ya kasance da kansa yake aikata wannan abin. Kuma kowanne zai iya faruwa ga waɗannan mushrikai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka Allah ya hasko mana yanzu abin da zai faru tsakaninsu da waɗannan abin da suka riƙa a matsayin ababen bauta. Sai ya ce alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. Shin baka san cewa ba, shin baka ganin cewa mu ne muka aiko da shaidanu waɗanda yake alal kafirina, akan waɗanda suka kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, ta'uzzuhum azza, suna ingiza su haƙiƙanin ingizawa, suna ingiza su maƙurar ingizawa. Magana ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da cewa shin ba ka gani, shin ba ka da labari, shin ba ka san cewa ba mu ne yake mun sanya shaidanu akan kafirai ya zamanto suna da tasiri a kansu gurin iza su, gurin ƙara hankaɗa su akan yin abin da yake kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne, gurin wa Allah Maɗaukakin sarki ne, gurin haike ma dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Baka san cewa haka ne ya faru ba? Ibn Atiyya rahmatullahi alaihi yake cewa alam tara a nan gurin ar-ru'ya fil aya ru'yatul qalb, ana nufin gani wanda yake da zuci, ba gani wanda yake na zahiri ba. Ilimi da ake so yanzu a kimsa maka a cikin zuciyarka ka fa sanin cewa wannan abubuwa da ka gani suna yi, shaidanu ne suke ingiza su, suke tunkuɗa su. Kuma waye ya ba su dama? Allah Maɗaukakin sarki. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Al-aslu shine Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane bisa daidaitaccen hankali, bisa daidaitaccen tunani. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ya halicci bayinsa suna da sitacciyar ƙwaƙwalwa. Ma min mauludin illa wa yulad ala alfitra, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Me yake faruwa?
Iyayensa, masu tarbiyyarsa, al'ummar da yake ciki, tasirin abin da yake haɗuwa da shi a yau da gobe shine yake sa ko dai ya tabbata akan daidai ɗin nan wanda ita ce asali, ko kuma ya karkace ya bi abin da yake ɓata bi shatta anwa'ihi, da bambance-bambancen nau'in ɓata ɗin nan, ya zamanto wannan abin ya tasirantu da shi. Kamar yadda kuma Allah madaukakin sarki yake fara a cikin hadithul qudsi, inni khalaqtu ibadi hunafa. Allah ya ce na halicci bayina suna masu ma'ana kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, suna masu daidaitaccen tunani da jin cewa hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, samuwar Allah Maɗaukakin sarki ita ce asali, ita ce daidai. Ƙwaƙwalwar da tunanin Allah ya seta shi a haka, kamar mu ce default mode, ma'ana ƙwaƙwalwar da baki ɗayanta Allah ya azata akan cewa ta kasance tana mai ganin girman Allah Maɗaukakin sarki. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ce fajtalathum shayatin wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Allah ya ce sai shaidanu suka ruɗe su, suka shafe su, suka nuna musu wani tafarki na cewa sun haramta musu abin da Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan ya halatta musu. Wa amaruhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi, kuma suka yi masu umarni da cewa su yi shirka da ni, su haɗa ni da wani a cikin bauta, cikin abin da yake ban saukar musu da shi ba, ban hukunta musu shi ba, ban yi musu umarninsa ba. Da haka nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu cewa an samar mawa da wannan mushrikai shaidanu waɗanda suke suna iza su. To a nan akwai matsala da take da muhimmanci mu gane. Sai yanzu wani zai iya ji a ransa, to kenan su waɗanda suka kafirce wa Allah tilasta su aka yi? Mun yi wani ɓangare na wannan matsalar a zaman da ya gabata, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa bayinsa ne zaɓi. Sanda ka zaɓi alkhairin nan, ka zaɓi imanin, sai Allah ya taimake ka akan wannan tafarki da ka zaɓa. Sanda ka zaɓi haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyar da kai akan wannan hanyar ɗin da ka zaɓa. Sanda zuciyar wani alkhairi ya ɗarsu a cikinta na jin cewa eh, Allah Allah ne, eh, bin tafarkin addini gaskiya ne, sai Allah ya haskaka zuciyar ta zamanto ta dawo zuwa kan tafarki madaidaici. Allah ya sa bayanin ya fito. Don haka wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, sun yi imani, sun bi tafarki na shari'a, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu shari'a akan shiryar da suka kasance suna kanta. Nan gurin tun da yake sun kafirce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu dalilin da zai iza su akan wannan kafirci. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Sannun ki da zuwa. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, lokacin da suka kauce sai Allah Maɗaukakin sarki ya kautar da zuciyarsu. Su suka fara yin aikin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya iza su akan wannan aiki da suke ta ne ta wace hanya? Sai ya sallaka shaidanu a kansu, ya ba wa shaidanu damar tasiri a kansu, sai suka kasance sun ja su. Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda yake yayi dunduni game da ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ya mai da kunnensa baya jin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. In an ce Allah ya ce, ba zai saurara ba. In an ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba zai bi ba. Sai Allah ya ce nuqayyid lahu shaytana, za mu haɗa shi da wa? Da shaytan. Fa huwa lahu qarin, sai ya zamanto yana tare da shi duk inda ya sa kafa, duk inda yake yana bibi yana al'amuransa, shaidan ɗin nan yana tare da shi, yana izasa. Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Me waɗannan shaidanu suke yi? Suna masu kange su, suna masu hana su ganin tafarki wanda yake madaidaici, hanya wadda ita ce miƙaƙƙiya ɗoɗar, amma fa a zuciyarsu wai gani suke su suna kan tafarki na shirya. Shi sa so tari mutum idan yana kai wani mataki na sabon Allah Maɗaukakin sarki, wani mataki na bijirewa al'amarin Allah, duk yanda zaka mai bayani sai ya dinga ganin ba haka ba ne ba, kai ne baka gane ba. Alhalin duhun da yake ciki a bayyane yake ga duk wani wanda Allah ya azurta da hasken imani a zuciyarsa, amma shi ɗauka yake yi wannan abin da yake kai shirya yake, saboda me? Shedan ya riga da ya ja shi, ya ƙawata mishi. Don haka ta'uzzuhum azza, kamar yadda Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo maganganu na sahabbai gurin bayyana me Allah madaukakin sarki yake nufi da ta'uzzuhum azza, ya ce an kar hakaito asar daga Abdullahi bin Abbas cewa tughwihim ihwa'a.
Akwai kuma aka da ce tuharriduhum ala Muhammadin wa ashabihi sallallahu alaihi wa sallam, tuz'ijuhum iz'ajan ila al-ma'asi, su dame su, su dinga nuna musu ga hanyar da take za ku bi, su hana su sukuni har sai sun bi wannan tafarki wanda yake na ba daidai ba, su iza musu wuta a zuciyarsu na jin cewa sai sun yaƙi addinin Allah, sai sun ki imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, su ƙawata musu abin da suke gani na sabon Allah, su nuna musu a shine daɗi. Duk wanda yake saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki, idan zai gaya maka abin da yake cikin zuciyarsa, ji yake yi cewa wannan abin da yake kansa a cikinsa ne zai samu jin daɗi, a cikinsa zai samu kwanciyar hankali. Inda ya yarda tafarkin Allah da hanyar Allah a cikinta za a samu jin daɗi da kwanciyar hankali, to da ba zai yi da ɗai ya bar wancan hanya ya ƙi yin imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Amma tunaninsa a nan jin daɗi yake, da haka shi yasa sai yake bin wannan tafarki ɗin, yake bin wannan hanya ɗin, yake ganin cewa ga abin da zai yi ya ji daɗi. Saboda me? To irin izawar da waɗannan shaidanu suka masa. Don haka ta uzzuhum azza, cewa suna ingiza su ingizawa, ko dai su ja hankalinsu, ko su kwaɗaitar da su, ko su shiga jikinsu da zukatansu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shaidanu ko shaidan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda yake gudana jini yake gudana a cikin magudanar jini a jikin ɗan adam. Su yardar da su cewa wannan abin da suke kai shine abin da yake na daidai, shine abin da yake za su samu nutsuwa a kansa. Sai Allah ya ce fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Kada kai gaggawa game da lamarinsu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, innama na'uddu lahum adda. Allah madaukakin sarki ya ce kawai dai muna kididdige musu ne ɗai ɗai da ɗai ɗai. Me wannan yake nufi shine abin da za mu tashi a kansa gobe idan Allah madaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya. Abin da muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada baki ɗaya, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma ya kasance bisa kuskure ko tuntuɓen harshe ko raunin fahimta irin tawa, Allah madaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure wa tawa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.